Masu kallonmu, barka da warhaka. Liyafar gasar wasannin motsa jiki ta ƙananan ƙabilun ƙasar Sin karo na 12 da aka yi a birnin Sanya na lardin Hainan da ke kudancin ƙasar Sin ta nuna al'adu iri-iri da haɗin gwiwar al'ummomin ƙasar Sin. Liyafar ta sa 'yan wasannin motsa jiki da masu yawon buɗe ido sun ƙara saninsu game da nau'o'in al'adun ƙasar Sin. Banda waƙe-waƙe da raye-raye, mahalarta liyafar sun kuma yi musayar kyaututtuka da yin wasanni tare, inda suka ƙara fahimtarsu game da al'adun gargajiya na mabambantan ƙabilu. Tun daga shekarar 1953 zuwa yanzu, ana gudanar da gasar wasannin motsa jiki ta ƙananan ƙabilun ƙasar Sin sau ɗaya cikin duk shekaru 4. Kuma galibin aikace-aikacen gasar suna ƙunshe da 'yan wasanni da dama, yayin da wasu daga cikin mahalartanta ba 'yan wasannin motsa jiki masu sana'ar ba ne. Gasar tana da bambanci da gasar wasannin motsa jiki ta zamani, saboda ana shirya ta bisa al'adar gargajiya da salon zaman rayuwa na al'ummomin ƙananan ƙabilu na ƙasar Sin.